أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wannan shirin na As-Siddiqatu Shahida, wanda zai zo muku ganin tashar Alwilaya TV Hausa, wanda a cikin shirin insha Allah za a ji yanda wato bayani zai gudana akan yanda shahadar Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha ya gudana da kuma abubuwan da suka shafi ita shahada din a cikin shirin insha Allah. A tare da ni malamin mu Sheikh Abubakar. Assalamu alaikum, muna muku barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Yusuf, barkanku na lokaci.
Masu kallon mu masu girma, kafin mu shiga cikin shirin muna muku wato muna yi wa dukkan al'umman musulmi masoya manzo da iyalan gidansa jaje da ta'aziyya na shahadar wannan bayar Allah din, wato ya ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك ضوءا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. Da farko ina ma 'yan uwa masu ji da sauraro da masu kallon mu baki ɗaya sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Sannan ina ma 'yan uwa masu kallon barka da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha taku mai albarka, wato Wilaya TV Hausa. Da farko muna miƙa ta'aziyyar mu baki ɗaya zuwa ga manzon tsira annabin rahma sallallahu alaihi ta'ala.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sannan muna miƙa saƙon ta'aziyya zuwa ga masumai wato a'imma alaihi salatu wassalam. Sannan muna miƙa saƙon ta'aziyyarmu zuwa ga maraji'anmu da sauran malamanmu baki ɗaya da ma masu kallonmu da dukkan al'ummar musulmi maza da mata. Kafin nan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Suratul Ahzab aya ta 56 da aya ta 57. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala
Innal ladzina yu'zuna Allaha wa rasulahu la'anahum Allahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina. Wato waɗannan ayoyi guda biyu da muka karanta, a aya ta farko Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana cewa haƙiƙa mala'iku Allah da mala'ikunsa suna yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati.
alaihi wa alihi wasallam.
Sannan ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi mishi salati sannan ku sallama a gare shi sallamawa. A aya ta gabanta, wato nan ya faɗi cewa mala'iku da shi Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi suke yi ma Annabi Muhammad salati, sannan ya umarci mutane da muminai su ma su yi mishi salati. Sannan kuma ya ce a sallama mishi sallamawa, wato sallamawa ta 100% a cikin dukkanin abin da ya faɗa, umarnin shi da hanin shi. Sai aya ta gaba, wannan ayat ta zama kaman sharar fage ko muƙaddima ga wannan aya ɗin da ta zo bayanta, inda yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala innal lazina yu'zuna Allah wa rasulahu, haƙiƙa waɗanda suka kasance suna cutar da Allah subhanahu wa ta'ala da annabinsa, la'anahumullah, haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya la'ance su. Kuma kamar yadda malaman tafsiri wasu suke cewa ya nisantar da su daga rahamashi fi duniya wal akhira, a cikin wannan duniya da kuma ranar lahira duka ya la'ance su, ya nisantar da su daga rahamashi.
Wa adda lahum azaban muhina, sannan kuma ya shirya musu, wato a ranar alkiyama kenan, azaba muhina wadda take mai wahalarwa, mai raɗaɗin gaske. To idan muka yi kallo zuwa ga waɗannan ayoyi ɗin guda biyu, za mu ga cewa wajibi ne a yi annabi salati, kuma sannan Allah ya la'anci duk wanda zai cutar da annabi a wannan duniya da kuma ranar kiyama, kuma ya nisanta shi, ya mata na zan mishi azaba mai raɗaɗi. A cikin kuma hadisi wanda aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda wannan hadisi ɗin ya tabbata a dukkanin ɓangarori, wato a madarasa ta Ahlul Baiti, a makaranta ta mabiya imamai alaihi salatu wassalam, da kuma makaranta ta Ahlus sunna, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Fatimatu bid'atun minni, man ahabbaha faqad ahabbani wa man azaha faqad azani. Wato wannan hadisi ma'anan shi shine Fatima tsoka ce na jikina, sannan kuma duk wanda ya so ta haƙiƙa ni ya so, wanda kuma ya ƙi ta ni ya ƙi. Kenan za mu iya cewa a nan san Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam soyayya ne ga manzon Allah, hakanan kuma ƙinta shi ma ƙiyayya ne a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To idan muka kalli waɗannan ayoyi guda biyu, sai mu ce ayoyi guda biyu muka ƙara da wannan hadisi ɗin da ya bayyana mana matsayi ko kuma wace ce Sayyida Zahra a bakin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za mu ce to me ya faru? Me ya faru da Sayyida Zahra? Bayan gashi har aya ta Alkur'ani tana batun cewa dukkan wanda ya cutar da manzon Allah, tamkar wato wanda ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya la'ance shi kuma ya tanadar mishi wannan azaba ɗin. To me ya faru da Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam? A nan muke cewa abin da ya faru da ita da kuma me zai wakana da kuma hukuncin waɗanda suka cutar da ita ko kuma abin da ya faru da ita har zuwa ƙarshen rayuwanta, za mu bar shi hukunci ne ga masu kallon mu dangane da bahasin da zai zo da kuma wani hukunci su za su iya ganin ya dace da wato mazlumiya ɗin da ta faru da Sayyida Zahra. Sannan haƙiƙa dangane da shuhada na Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam, akwai ruwayoyi masu tarin yawa da suka zo akan yaushe ne ta yi shahada, yaushe ne ta koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai ruwayoyi da sun kai mabambanta kusan guda 21, amma mafi a cikinsu akwai guda uku waɗanda suka shahara, kuma da su ne wannan makaranta ta iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam suke raya ranakun shahadarta. Ruwaya ta farko tana cewa Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam ta wanzu bayan wafatin babanta annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Kamar yadda muka sani, ya yi wafati a ranar 28 ga watan Safar a cikin shekara ta 11 bayan hijira. So ita ma a cikin wannan shekara ɗin, kamar yadda ya bayyana cewa ita ne wacce ta fara riskar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato bayan ya yi wafati ita ne ta fara yin shahada cikin iyalan gidansa. A ita wannan ruwaya ta farko ɗin tana cewa Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam ta yi shahada ne a ranar 8 ga watan Rabi'u Thani, wanda shi zai ba da cewa ta wanzu bayan wafatin babanta kwana 40. A ruwaya ta biyu kuma shine ta yi wafati a ranar, ta yi shahada a ranar 13 ga watan Jimada Ula, wanda wannan zama shine kamar za mu ce zaman juyayi ko makoki na karo na biyu, wanda za a ce Duba ga waɗannan ruwayoyi guda uku ɗin, wannan shine a ruwaya ta biyu. Wannan zama ɗin da muke yi zai kasance ta wanzu bayan mahaifinta da kwana 75. A ruwaya ta ƙarshe ta uku zai zama Sayyida Zahra ta yi shahada a ranar 3 ga watan Jumada Thani. Zai shi kuma zai kasance ta rayu bayan mahaifinta kwana 95. Wannan shine a taƙaice dangane da ruwayoyin da muke da su a dangane da shahada na Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam.
Na'am. To akramakallahu, muna da tambayoyi wanda idan gurgurdan abin da lokaci ya ba mu, insha Allah za mu yi muku a cikin shi wannan shiri din. Amma da farko shine cewa duba da yanda wato lokaci ko zamanin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya rayu da yanda su Larabawa suke kallon ya mace a wannan lokacin. Tare da haka Allah subhanahu wa ta'ala sai ya azurta manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da ya mace wadda ita ce Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
To kafin in ba da jawabi akan ita wannan tambaya din, zan so in yi ishara ko nuni zuwa ga wani muƙami na Annabi Rahma, domin su a'imma alaihi salatu wassalam duk sanda za ka yi magana a dangane da ɗaya daga cikin a'imma alaihi salam ko ma'asumai, to dole sai ka danganto zuwa ga wani daga cikinsu, musamman shugaban rahma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A nan akwai wani magana na malamai, malaman irfani, suna cewa daga cikin muƙamai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akwai wani muƙami shine mafi girma a cikin waɗannan muƙamai ɗin. Shine maƙamin da ya kai Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi yake yarda, wato yake buƙatan ya yi ma bawan shi wani abu har sai shi bawan ya yarda ya ce ya aminta. A cikin suratul Duha aya ta 5, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Da sannu Ubangijinka zai baka ko zai ta baka har sai me, har sai ka yadda. Sai suke cewa wannan matsayi ne wanda babu wani annabi daga cikin annabawa da ya kai wannan matsayi din, wanda Allah ya ce mashi zan yi ta baka har sai sanda ka yadda ka ce yayi. To a wannan aya din sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya zo a cikin suratul Kautsar ya yi bayanin to menene ya bashi wanda har ya sa yake ce mishi har sai ka amince, wanda a sauran annabawa da ɗabi'a, wato ko in muka kalli abin da ɗabi'a na bawa da maula, zai kasance bawa shine yake buƙatan maulan shi ya yadda da shi ko kuma ya ce mishi abin nan yayi. Amma anan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa zai ta bashi har sai ya yadda ɗin. A cikin wannan aya, a cikin wannan sura ta suratul Kautsar, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Wato haƙiƙa mun baka al-kautsar, fasalli li rabbika wanhar, kayi salati ko sallah ga mahalicinka, wanhar, sannan kuma ka yanka abin yanka, wato raƙumi kenan, shine ake ce ma nahar, ba wai yanka na a Larabci ba su kiran shi da zabh, dai su kira shi da soke raƙumi a Hausa.
soke raƙumi da
Sannan ya ci gaba da cewa inna shani aka huwal abtar, haƙiƙa maƙiyinka ko mai bayyana maka adawa shine mai yankakken baya, shine wanda bai da nasal, wato bai da wanda zai gaje shi. Kamar da yadda ya zo a cikin sababin nuzul na wannan ita sura ɗin, malamai na cewa wannan surar ta sauka ne a daidai lokacin da ya kasance kafirai Suna ƙoƙarin aibata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sakamakon a wannan lokacin ya kasance 'ya'yan shi mata ne, sannan kuma 'ya'yan shi lokaci bayan lokaci sun ta koma zuwa ga Allah, har suka riƙa ce mishi bai da magaji, bai da wanda zai gaje shi. To duka a cikin wannan aya, a cikin wannan sura, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su jawabi, ya ba shi abin da suke aibata shi da shi, sannan kuma ya ba su jawabi wanda za mu kira shi raddi a ilmance shi, inda ya ce masu haƙiƙa waɗanda suke aibata shi su ne masu yankakken baya, waɗanda ba su da wanda zai gaje su in bayan sun yi wafati. To sai mu dawo kan alkauthar. Me ake nufi da kauthar? Ya zo a tarihi mabambanta, waɗancan su ce kauthar shine wato wannan guri wanda yake a aljanna wanda aka ce tafki a santun. To amma akwai malamai da yawa, ba ina maganan malaman Shi'a ba, muna maganan malaman tafsiri na sunna, waɗanda suka fassara wannan aya ɗin da sunan alkauthar yana nufin Sayyida Zahra, yana nufin ɗiyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ita. Wanda a cikin za mu karanto daga ɗaya daga cikin malamai na Ahlus sunna waɗanda suka fassara wannan aya ɗin da cewa wannan kyauta ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba annabi ita ce Sayyida Zahra. Fakhruddin Razi, babban malamin nan, yana cewa abin da ake nufi da shi shine al'aulad, wato ‘ya'ya waɗanda za su wanzu. Kamar yadda muka sani, mafi yawanci in aka ce ‘ya'yanka ko kuma waɗanda za su gaje ka, yana tafiya zuwa ga maza ne. To amma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓar ma annabi shi ya kasance nathal ɗin shi ko kuma zuriyan shi za su ci gaba da wanzuwa a wannan doron ƙasa ɗin, a wannan doron duniya ɗin, ta hanyar ƙiyamace. Wanda Fakhruddin Razi yana cewa alkauthar auladuhu, wato abin da ake nufi da alkauthar 'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wa
Tunda dama gorin 'ya'ya aka masa.
Ahsantum. Kuma kamar yadda muka faɗi cewa a wani zama, aulad wani lokacin ana fassara shi, ko in ce a ɗabi'a, a al'ada ta Larabawa, jika ana kiran shi ɗa. Sai ya ci gaba da cewa inna hazihi sura innama nazalat raddan ala man abahu alaihi salam. Hakika wannan sura ɗin ta sauka don ta zama raddi ga waɗanda suka aibata manzon Allah bi adamil aulad, akan cewa bai da 'ya'ya. Fal ma'ana yu'tihi naslan, abin da wannan sura ɗin ma'ana kautsar abin da yake nufi yu'tihi naslan, zai bashi wato zuriya ko kuma Tsatso.
tsatso. Wanda ko magada ko abin da ya kama da haka.
Tsatso ko magada. Yabquna ala marri zaman, waɗanda za su wanzu, za su saura akan tsawon lokaci. Fanzur kam qutila min ahlil bait, to ku yi duba ko ka yi duba zuwa ga mutum nawa aka kashe daga cikin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Summa al'alam mumtali'un minhum, duk da cewa an kashe su, amma har yanzu duniya cike take da su waɗannan Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, ko zuriyan Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Walam yabqa min Bani Umayyata fi dunya ahadun, babu wani mutum da ya wanzu ko ya saura daga Banu Umayya, waɗanda su ne ai suka fara nuna ƙiyayya ga Ahlul Bait alaihi salam. Wato a lokaci guda yana bayani kuma yana faɗin ɗayan ɗarafi ɓangare ɗin da suka zama sun cutar da Ahlul Bait alaihi salam, babu wanzuwarsu yanzu. Yi uba bihi, babu sauran wani mutum daga Banu Umayya wanda za a ce yana jagoranci ko kuma ya saura yana ci gaba da jan ragama. Fanzur kam kana fihim minal akabir, ka kalla Mutum nawa ne daga cikin Ahlul Bait alaihimus salatu wassalam waɗanda suka kasance minal ulama, daga cikin malamai? Wato da yawa daga cikin zuriyan Annabi an samu malamai, kalbaqir, kaman Imam Baqir was-Sadiq, da Imam Sadiq, wal Kazim, wal Rida, wan Nafsu Zakiya.
alaihi salatu wassalam,
Yace daga cikinsu ya kira su da manyan malamai wanda aka samu a zurriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta hanyar Sayyida Zahra, kamar Imam Baqir da Imam Ja'far Sadiq da Imam Musa Kazim da Imam Riza da Annafsu Zakiya, wanda shine muke jira, Imam al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Kenan in muka kalli wannan matsayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓar ma annabin shi, ya keɓance shi da shi, matsayi ne mai girma ta hanyar ya sanya nathal ɗin shi ya kasance ta hanyar Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam. Sai mu dawo akan tambayar da kuka yi, shine wato wane kallo Larabawa suke maɗiya mace a wannan lokaci ɗin, lokacin da aka aiko annabin rahma sallallahu alaihi wa alihi. A hakikanin gaskiya, in muka koma zuwa ga tarihi, ba abu bane da yake ɓoyayye dangane da halin Larabawa a wannan zamani ɗin da yadda suke kallon ɗiya mace, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana bayanin su a cikin Alƙur'ani mai girma, a cikin halin da Larabawa ɗin su suka kasance da yadda suke aibata ɗiya mace a wannan zamani ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Suratun Nahal: iza bushira ahadukum bil untha zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. Wato idan aka yi musu bishara cewa sun samu ƙaruwa na ɗiya mace, zalla wajhuhu muswaddan, fuskar shi za ta zamo ko za ta kasance ta canza launi zuwa ga launin baƙi. Kamar yadda muka sani, Larabawa idan suka shiga cikin halin kunya ko wani hali mara daɗi, fuskarsu tana canza zuwa ga wani launi. Wa huwa kazim, zai kasance ya yi shiru saboda tsanani da raɗaɗin da ke cikin zuciyar shi na cewa an haifar mishi ɗiya mace. Kenan Alƙur'ani ya ba mu labari cewa haƙiƙa halin Laraba ya kasance a wannan lokaci ɗin, a wannan lokaci haifuwan ɗiya mace ga mutum wani aibi ne.
Wato ba a murna da shi ba.
Ba a murna da shi, a cikin abun baƙin ciki ne ma. Wanda kuma a cikin wata aya ɗin Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ba mu labarin to idan an haife ta ya suke yi da ita. Bayan ya yi baƙin ciki, halin shi ya canza, ya yi shiru, ya nuna hali na rashin yadda, sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya tawara min alƙaumi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab.
Ayumsikuhu ala hunin ko?
Wa ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin ya Larabawa suke yi da in an haifa musu ‘ya'ya mata, shine ya tawara min alƙawmi min su'i ma bushira bi, zai riƙa ɓoyewa, yana duk in ya fito gida sai ya riƙa ina ne zai, wace hanya zai bi kan mutane su gashi, a riƙa nuna shi cewa an haifa mishi ɗiya mace.
Wato kamar wani abun kunya ne.
Abun kunya ne a ce yau an haifa ma mutum ɗiya mace, zai zama bai iya fitowa, ƙilan in zai fito zai bi nan zai canza wani.
Fitar ta zama dole, sai zama to yanzu ina zai bi inda ba za a gan shi ba tun jin kunya an haifa masa ɗiya mace.
Na'am, zai zama wannan dai shine a taƙaice abin da suka riƙa yi. Aƙalla farko zai riƙa guduwa yana ɓoyewa cewa an haifa mishi ɗiya mace.
To malam, ina sai kuma za mu nemi afuwar dakatar da ku, za mu je hutun takaitaccen lokaci wanda idan muka dawo sai ya zama mun ɗora inda muka tsaya.
Jama'a masu kallon masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka da insha Allah za mu ɗora inda muka tsaya, ku dakace mu. Jama'a masu kallon masu girma, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda muke tare da ku a nan tashar Alwilaya TV Hausa a cikin wannan shirin na As-Siddiqatu Shahida, wanda yake tattaunawa da kuma bayani akan abin da ya shafi shahada Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Da fatan za a gyara zama a kasance tare da mu. To akarmakallahu, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci kuna bayani akan abin da wato ya shafi halayyar Larabawa a wancan lokacin, wato lokacin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya same su, ko lokacin da aka aiko shi ya same su a halin da suke ciki na wato al'adar ƙin ɗiya mace da kuma irin matakan da suke ɗauka. Na'am.
Kamar yadda muka fara bayani cewa ita wannan aya ɗin wanda Allah ke ba mu bayani dangane da halin Larabawa, na farko bayan an mai bayanin cewa an samu ƙaruwar ɗiya mace, zai bayyana baƙin cikin shi da ɓacin ran shi akan ya aka haifa mishi ɗiya mace. Sannan kuma a aya ta biyu muka ce Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana in ma dai ya bar ɗiya macen nan ya tawara min alƙaumi min su'i ma bushira bi, zai riƙa kauce-kauce yana ɓoyewa daga idan mutane saboda munin abin da aka yi mashi bishara da shi na samun wannan ɗiya mace. Ayumsikuhu ala haunin, ko kuma a'a ya batta ala hunin, afwan, ala hunin, ko kuma ya barta ya riƙe ta tare da ya riƙa azabtar da ita, yana ƙinta,
ala hunin, wato ya riƙe ta a wulaƙance,
a wulaƙance ba tare da ya bata kulawa kamar yadda aka saba ba yaro ɗa namiji ba. Am ya dussuhu fiturab, ko kuma sai ya rufe ita wannan da aka haifa mishi da ranta a cikin ƙasa.
Subhanallah.
Ala sa'a ma yahkumun, ku sani ko ku saurara abin da suke aikata ko suke hukuntawa suke yi ga wannan 'ya'yansu mata ya ƙazanta yayin wani. Wannan shine labarin da Alƙur'ani mai girma ya bamu dangane da halin Larabawa a lokacin da aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da ya kasance halin Larabawa, dole akwai aikin da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai yi don ya kawo ƙarshen wannan. Shi yasa suke cewa daga cikin babban mu'ujizan Annabi Muhammad shine akwai wannan kawo ƙarshen ƙin ɗiyamace. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala sai ya zaɓa mashi ya kasance duk da ya haifi zuriya amma ba su wanzu ba bayan ran shi, sai Sayyida Zahra, sai ya kasance tsatsan manzan Allah zai ci gaba da wanzuwa ne har zuwa ƙarshen duniya ta hanyar ya mace, don ya bayyana musu irin ƙima da daraja da martaba da ɗiya mace take da shi. Kuma fi'ilan wannan ne ya kawo ƙarshen wannan hali na Larabawa ɗin. Wannan shine a taƙaice dangane da hali na Larabawa da yadda suke kallon mace a wannan zamani ɗin.
Na'am, to malam, dangane da matsayi na Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam a gurin manzan Allah.
Na'am.
Wane irin wato kulawa manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ba wa ita Sayyida Zahra alaihi salam?
Idan muka komo zuwa ga matsayi na Sayyida Zahra, za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi da kanshi ya yi bayanin menene matsayinta, wace ce ita, wani matsayi take da shi a wurinta, sannan wani matsayi al'umma ya kamata su ɗauke ta da shi. Akwai hadisin da aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda yake bayani wataran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da kanshi ya riƙe hannun Sayyida Zahra a baina jama'a, gaban mutane kowa da kowa, sai yake cewa man Arafa hazihi faqad arafaha, duk wanda ya san wannan haƙiƙa ya santa. Wa man lam ya'rifha, duk wanda bai santa ba, fahiya Fatimatun, wannan ita ce Fatima bintu Muhammad, ɗiya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ya ci gaba da bayani ya ce hiya bid'atun minni, ita tsoka ce daga gare ni. Hiya qalbi, ita ce zuciyata. Hiya ruhiyar lati baina jambayya, kuma ita ce ruhin da ke tsakankanin ɓangarori na guda biyu. Kamar yadda malamai suke cewa kowane jiki lokacin da aka ce mutum shine ruhi, ruhi shine mutum. Wato lokacin da aka ce ruhi ya fita daga jikin gangan jiki, zai zama gangan jiki ba ta da amfani, sai dai a je a binne ta.
Gangan jiki ba ta da amfani, sai dai abin ne ta ma'ana.
Wani lokaci zai zama ta zama ƙasa. To a wannan lokacin wannan misali ne nake badawa.
Na wannan misali ne ake bayarwa, kar wani ya ɗauka cewa muna nufin gangan jikin manzo sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ina bayani ne akan gangan jiki na mutane waɗanda suke wato adi, mutane da suke ba kamar irin annabawa ba ko irin ma'asumai.
Inda babu misali ne. Na'am. Ko ma'asumai. Na'am.
A'a, su hukuncinsu, su yanayin rayuwarsu da kuma gangan jikinsu ya yake kasancewa, wannan abu ne daban, ba irin na sauran mutane ba.
Na'am.
Sai amfani da kalmar cewa ita ce ruhin shi. Kaga kenan yana so ya bayyana mana haƙiƙanin matsayinta da darajanta, har ta iya kaiwa ga darajan cewa ita ne ruhin da ke jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko zuciyansa.
Ko zuciyarsa, inda shi ma kun faɗa a hadisin, kuma kawo mun san muhimmancin zuciya a jiki. Idan mutum bai iya gane me ruhi ba, to amma haga zuciya kowa zai iya fahimtar muhimmancinta a jikin mutum.
Ahsantum, saboda ruhi a wajen malamai bahasi ne mai tsawon gaske, me ake nufi da ruhi, menene ruhi, musamman aka ce zuciya a wannan lokaci din, wanda ita ne tsayuwan mutum, ita ne dukkan ayyukan da gaɓoɓin jiki suke yi yana isa zuwa gare ta kafin ya tafi, yana koma zuwa gare ta.
Na'am. Yana koma zuwa gare ta ƙwarai.
Sai ya bayyana mana cewa wannan ita ce Sayyida Zahra. Daga ƙarshe sai ce man azaha, bayan ya yi bayanin ita wace ce, me matsayinta a wajen shi, sai ya ƙara bayyana cewa man azaha faqad azani, wanda ya cutar da ita haƙiƙa ya cutar da ni. Wa man ahabbaha faqad ahabbani, duk wanda ya so ta haƙiƙa ya so ni. Kaga nan ya yi bayanin ta, sannan kuma ya yi bayani akan abinda in ya faru da ita zai zama ya taɓa shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wato manzon Allah ya yi bayanin wace ce, me matsayinta, wace ce ita a gurinsa, wanda kuma mun san cewa abin da ya zama cewa yana da matsayi a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato yana da matsayi a gurin Allah subhanahu wataala, tunda al'amuran manzon Allah an ce komai na annabi na Allah ne, ko komai na Allah na annabi ne, irin wannan magana da Hausawa suke cewa.
Na'am, na'am. Ahsantum, kamar yadda a cikin Alƙur'ani Allah mai girma yake cewa shi Allah subhanahu wa ta'ala wa ma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ma yantiqu anil hawa, wato ba zai taɓa yin wata kalma ba a bisa son zuciya nashi. Duk abin da ya faɗi wahayi ne, duk abin da ya faɗi yardan Allah ne.
Wannan haka yake.
To haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana mana ita Sayyida Zahra da matsayinta da yanda ya kamata a mu'amalance ta.
Da yanda ya kamata a mu'amalance ta.
In ya zama an ɓata mata ko bayan ran shi ko bayan ya bar ita wannan duniya ɗin, zai zama shi ne aka cutar. To anan wannan hadisi da muka karanto akwai shi a cikin littattafan Ahlus Sunna, wanda in muka koma a cikin Sahihul Bukhari akwai wannan hadisi ɗin, Sahihul Muslim akwai wannan hadisi ɗin. Sun yi bayani akan wannan hadisi ɗin. Sannan idan muka koma akan mu ƙara fahimtar wace ce Sayyida Zahra, a cikin tafsiru Ruhil Ma'ani na Sheikhul Alusi ya yi Ruhul Ma'ani, a cikin tafsirin shi na Ruhul Ma'ani ya yi bayani dangane da matsayin Sayyida Zahra, wanda a cikin Surat Ali Imran yana tafsirin ayan nan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, wa iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin.
Ruhul ma'ani ko?
Haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa qalatil mala'ikatu, mala'iku suna cewa ya Maryam, ya Maryamu, ya ke Sayyida Maryam, wato mahaifiyan Annabi Isa. Inna Allah astafaki, haƙiƙa Allah ya zaɓe ki, wastafaki wa ɗaharaki, sannan kuma ya tsarkake ki, wastafaki ala nisa'il alamin, kuma ya zaɓe ki daga cikin matayen ita duniya. Sai yake kawo bahasi akan cewa shin Sayyida Maryam ita ce tafi dukkanin mata ko kuwa? A nan ya kawo bayanin mata waɗanda suka ba da gudunmawa a cikin addinin Musulunci mabambanta, har ya riƙa ƙoƙarin gwama su. Daga ƙarshe sai ya kawo bahasi, sai ya ce to in an ce ita ce shugaba, kamar yadda wasu malaman suka fassara ita ce shugabar mata na duniya a wannan lokaci, sai suka ce a duniya ma baki ɗaya. Sai wasu malaman suke cewa a'a, a zamaninta ne kawai. Sai yake cewa to idan haka ne zai zama har Sayyida Zahara tana ƙarƙashinta. To a ƙarshen bayan ya kawo tafasirai da bayanai, sai yake faɗin ra'ayin shi, ya ce wallazi amilu ilaihi, abinda nike karkata zuwa gare shi, anna Fatimata albatula afdalun nisa, hakika Fatimatul Batul ita ce mafi fifikon mutane, mafi fifikon mata, almutaqaddimat wal mutaakhirat, matan da suka zo a wancan zamanin, waɗanda suka gabata da waɗanda ma za su zo bayansu. Min haythu annaha bid'atu rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta fuskacin kasancewanta ita tsoka ce ta manzan Allah. Wannan hadisi dai da muka karanto kafin wannan yana ƙara tabbatar da ingancin wannan hadisi, a lokaci guda kuma yana bayanin cewa tana da fifiko fiye da dukkan sauran mata, hatta Sayyida Maryam tana ƙarƙashinta. Sai yake cewa bal min haythiyatun ukhra aidan, kai ba ma ta fuskacin kasancewanta tsokan annabi ba, ta wasu fuskokin ma mabambanta. Akwai kuma wani malami, shi ma malami ne na malaman tafsiri na 'yan uwanmu ahlus sunna, a Shekhu Sabaki, yana cewa allazi nakhtaruhu, abinda mu muke zaɓa dangane da ra'ayin cewa shin Sayyida Zahara ita ce tafi fifiko dangane da sauran mata ko kuma Sayyida Maryam ko kuwa, allazi nakhtaruhu, abinda mu muke zaɓa, wa nudinullaha bihi, kuma muke yi ma Allah bauta ko kuma muke yin addini da shi ga Allah subhanahu wa ta'ala, anna Fatimata afdalun, anna Fatimata afdalu, Fatima ita ce mafi daraja da fifiko akan Sayyida Maryam alaihi salatu wassalam. Wannan a taƙaice kenan dangane da matsayi da daraja na Sayyida Zahara ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da irin yadda ya bayyana ma mutane wace ce Sayyida Zahara alaihi salatu wassalam.
To akar makalla, idan muka yi la'akari da cewa ga yadda matsayin Sayyida Zahara alaihi salatu wassalam yake, da yadda manzon Allah ya bayaninta, da kuma har ma ya faɗi wato cewa wanda ya so shi, wanda ya so ta shi ya so, wanda ya kuma cutar da ita shi ya cutar, wato ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ne. To idan muka yi la'akari da wannan matsayin, to wanda ya cutar da ita kuma shi kuma mai matsayinsa a gun Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Wannan bahasi din idan muna so mu yi magana akan matsayin wanda ya cutar da ita, farko za mu ce lamari ne wanda ba mu za mu hukunci ba. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mai hukunci a ranar alkiyama. Kamar yadda za mu yi bayani a gaba, hakika ya tabbata a tarihi cewa an cutar da Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jawabi na farko, kamar yadda na faɗa, Allah subhanahu wa ta'ala shine zai faɗi makoman waɗannan mutane waɗanda suka cutar da Sayyida Zahra bayan manzon Allah ya jaddada, ya yi bayani akan matsayinta da kuma matsayin wanda ya cutar da ita a wurin shi. Sannan abu na biyu, mun karanta aya a farko wanda aya take cewa innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah Wa a'adda lahum azaban muhina. Kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana cewa hakika dukkan wanda ya cutar da manzan Allah, wanda ya cutar da Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to Allah ya la'ance shi kuma ya shirya mishi makoma mai muni. Kenan za mu iya cewa a wannan aya ɗin dukkan wanda ya cutar da Sayyida Zahra, makomashi da kuma matsayin shi a wajen Allah abu ne yake bayyananne. Aya ce muka karanta, ba hadisi ba, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayanin wanda ya cutar da Allah ko ya cutar da manzan Allah, saboda cutar da Fatima Sayyida Zahra cutar da annabi ne, cutar da annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi cutar da Allah ne. Sannan za mu iya ishara zuwa ga wasu masadir waɗanda ƙilan wani zai iya cewa mun faɗi ne ba a cutar da Sayyida Zahra ba, ko kuma ba wani dalili mai ƙarfi. Mutum ma zai iya koma wasu daga cikin littattafan da Ahlus sunna suka yadda da su, yan uwanmu. Daga ci akwai littafin Sahihul Bukhari. Mutum zai iya koma zuwa ga wannan littafi ɗin, ko kuma ya koma zuwa ga Sahihu Muslim ko Almilal wan Nihal na wannan babban malami ɗin Ashek Ash-Shahristani. Wannan littafi ne sananne a wajen yan uwanmu Ahlus sunna. Duka yayi bayani akan wannan waƙi'a da abin da ya faru da suwaye suka yi cutar da Sayyida Zahra. Sannan kuma idan muka koma za mu iya ba da jawabi ga wannan tambaya naku, waɗanda suka cutar da Sayyida Zahra menene makomansu, abin da suka yi abu ne mai daidai ko ba haka ba? In muka kawar da kai da dukkan zuwa ga waɗancan ayoyi ɗin, waccan aya ɗin da waɗannan hadisai, ko kuma waɗannan hadisai da muka yi ishara zuwa ga masadir wuraren da za a koma a bincike, maganar Imam Ali bayan Sayyida Zahra, ko kuma aikin da Imam Ali ya yi bayan an je an rufe Sayyida Zahra, wanda a taƙaice kisan bayan Sayyida Zahra ta rasu, ta yi wafati, ta yi shahada, manzo Allah Imam Ali alaihi salatu wassalam da shi da wasu adadin mutane suka je suka bizne ta. Sai ya kasance musulmai ba su samu labari ba sakamakon wasiyar da ta yi.
Kuma ta yi wasici da cewa manzan shi Imam Ali ya binne ta irin wannan yanayin da kowa bai sani ba,
san inda take ba. Wato wannan kaman dalili ne da ma ya fi sauran ƙarfi, tunda yanzu in muka kalli annabawa ma da suka yi shekaru ɗaruruwa akwai kaburburansu, manyan waliyai bayan Allah da ma sauran wasu mutane, za ka ga an ce ga tarihin wannan kabarin shekarar shi 1000, shekarar shi kaza. Haka in muka kalli a imma alaihi salatu wassalam, duka an san makwancinsu sai Sayyida Zahra. Shi yasa malamai suke cewa ita Sayyida Zahra an cutar da ita a rayuwanta, kuma an cutar da ita a bayan rayuwanta, kuma babu wata cutarwa da aka yi ma mabiyanta kamar yanayin da ya haifar da har ya zama ta yi wasiyan cewa kar a bayyana kabarinta. Shi yasa hatta yanzu a tarihi za ka ga katamaimai ina kabarin Sayyida yake, ko kuma ma gurin da aka rufe ta ba wanda ya sani. Za dai akwai wasu wurare guda uku. Na farko wanda ya fi shahara za a ce a Baki'a ne aka rufe ta. Na biyu wannan kamar yadda ake ya zo a ruwayoyi cewa tsakanin mambarin manzan Allah da kuma makwancin shi, wato rauda ce daga cikin Riyadul Janna. Wasu ruwayoyin sun zo akan cewa akwai wata makabarta yanzu haka a can Madina tsakankanin wurin da aka rufe annabin tsira da kuma mambarin shi akwai wata makabarta, to a nan ne aka rufe ta a ra'ayi na biyu. Wasu kuma ra'ayi na uku akwai ruwaya da take cewa an rufe Sayyida Zahra ne a ɗakinta. Hatta ta kai ga bayani saboda Imam baya son a gane kabarinta don ya tabbatar da wasiyar da ta yi, har ya ake cewa a tarihi a ruwayoyi ingantattu cewa a wannan daren Imam ya da shi da waɗanda suka rufe Sayyida Zahra Sun samar da kaburbura, wato sun gina kaburbura sababbi da yawa, wanda ko da an ƙoƙarin a gano wanne ne, can makabartan akwai sabon kabari, can makabartar ga sabon kabari, don haka zai zama mai wahala a iya gano inda take.
A wani makabartan take.
Na makabarta take, kuma ko an gano shakkasa wanne ne kabarinta, tunda an yi kaburbura da yawa, wanne ne koko wannan ne koko wancan.
Ƙwarai da gaske. To duba da yanayin shahadarta, yadda ta yi shahada da kuma yadda ta yi wasici da cewa kada a binne ko yau kada a bizne ta inda mutane za su sani, ko kuma kada mutane wasu su yi musharaka a gurin shirya ta da mata sallah da sauransu da kai ta makabarta makwanci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan zai nuna mana cewa akwai wani abu da ya faru. To wannan kuma a rayuwarta kenan, a rayuwarta ne.
A rayuwanta.
To shine tambayan mu a nan shine a irin wane yanayoyi ta rayu ita Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam.
Dangane da yanayin da Sayyida Zahra ta rayu, hakika duk wanda ya karanta tarihinta zai sha mamaki kuma tausayi zai rufe shi, ko da kuwa ba musulmi ba ne ba.
Na'am.
Saboda Sayyida Zahra ta rayu ne a cikin yanayin da bata san wani abu ba face sadaukarwa ga addinin musulunci.
Na'am. To akarmakallahu, duk da ke na muku tambaya kila zai zama jawabin tambaya na da yawa, kuma kamar saura minti 2 ya rage mana.
Yana da yawa.
La'alla zai iya yiwuwa ya zama kun ba mu jawabi iya abin da ya sawwaka, in ya so kila ku a wani shirin sai ya zama an ɗora. Na'am.
Dangane da ita wannan tambaya a gurguje shine, Sayyida Zahra mun sani a tarihi ta yi rayuwa da mahaifinta, har wani lokacin idan aka je filin yaƙi aka jima annabin rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ciwo, ita ce take jinya shi. Har wasu littattafan tarihin ma, ba ma iya littattafan tarihin musulunci ba, suna cewa ita ce likita ta farko a wannan zamani ɗin, wadda idan manzon Allah ya ji ciwo za ta riƙa wato abin da turawa suke ce ma treatment, za ta iya wanke mishi ta sa mishi magani. Sannan daga cikin ayyukan da wato yanayin da Sayyida Zahra ta rayu, ta rayu da yanayi na ƙoƙarin bayyana ma al'ummar musulmi menene daurin ƴa mace, wani aiki ne yake ga ƴa mace, ya zamantakewan aure ya kamata ya kasance. Kuma mun sani muka karanta a tarihi, Imam Ali wato ya kasance, wato duk da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine shugaban daula ta musulunci, amma rayuwansu da kuma buƙatunsu ba su ɗora su akan ita wannan daula ɗin ba kamar yadda yake faruwa yanzu. Ya rayu ne a yanayi na tawadu'u da ƙasƙan da kai da kuma yanayi na rashi, wanda a tarihi ana bayyana mana har sai da ta kai lokacin da sai Imam Ali ya je ya yi ƙwadago ko ya yi aiki an biya shi zai kawo abin da za a ci a gida. Wata rana ma idan mai bara ya yi bara zai sadaukar da abincin.
Zai iya yiwuwa a waye gari a rasa abincin da za a ci a gidan 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ya waye gari sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ya faru ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. A waye gari gidan Sayyida Zahra babu abinci. Haka za ta yi haƙuri, haka za ta jure. Haka kuma idan muka dawo muka kalli me ya faru da ita.
Na'am, to malam da ke dama mun ce muku kamar lokacin namu ya riga
Nan zo ƙarshe.
yana hararan mu, lokacin yana hararan mu, lokacin namu ya ƙare.
Na'am.
Da Allah ban sani ba akwai inda za ku kai wata nukuɗa ne kalma ɗaya ko biyu, ko kuma za mu rufe a nan sai ya zama nan gaba mun ɗora a wani shirin.
To abin da za mu ce shine Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa cikin Alƙur'ani, "Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba."
Na'am. Na'am.
Wannan manzon Allah ya ce abin da za ku yi man na lada ko kuma abin da za ku saka man da shi na wannan aiki da na yi ta fuskacin mutane kenan, na kawo addini da tafiyar da shi har zuwa ƙarshe shi shine ban tambaye ku wani lada ba.
Na'am.
Qul la as'alukum alaihi ajra, ban tambaye ku wani lada ba dangane da wannan, illa al-mawaddata fil qurba, sai dai soyayya ga iyalan gidana. To amma ma al'asaf Abin da ya faru da Sayyida Zahra Saɓanin abin da ya nema daga wajen al'umma ne.
Sai muga saɓanin abin da manzo Allah ya nema. To masha Allah malam, afuwan muna lokacin ya riga ya ƙare, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wataala ya ƙara hasken makaranta. Jama'a masu kallon mu, kamar yadda aka gani lokacin da aka ɗiban mana ya riga ya ƙare, za mu dakata a nan. Da fatan Allah subhanahu wataala ya samu amfana da abin da muka ji, ya kuma ƙara mana soyayya ta manzo da iyalan gidansa alaihi salatu wassalam. Muna godiya da kasance ku tare da mu a cikin shirin daga nan tashar Wilaya TV Hausa, wato har shirin ya zo ƙarshe. Da fatan za mu haɗa a wani shirin, da kuma fatan kasancewa da tashar Alwilaya TV Hausa a dukkanin shirye-shiryenta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.